Tambayoyi da 'yan uwa suka turo, wannan ya ce Allah ya ƙara mana lafiya, amin. Yace a shekarar 2021 na ranci 500,000 a kuɗin marayu wanda aka bani ajiya na yi noma da shi. An bani kuɗin ne don na saya musu fili. Lokacin da na karɓi aron kuɗin, na yi niyyar idan an samu riba zan raba da su. In kuma faɗuwa aka samu, to zan mayar musu da kuɗinsu, ba zan raba faɗuwar da su ba. To bayan noman sai aka samu faɗuwa, domin na kashe miliyan 4 wajen noman, amma rabin su ne suka dawo. Tun wancan lokacin sai yanzu ne nake so na biya su. Ina tambaya, zan biya su 500,000 ne kamar yadda na karɓa, ko kuwa sai na yi lissafin ƙimar ɗin kuɗin a yanzu? To, wannan kayi kun yi akwai shirme a cikin abin da kuka yi. A ka ce ka karɓi kuɗi bashi, za ka yi kasuwanci, in an samu riba za ka raba da su, amma an samu faɗuwa a kai za ka ɗauki asara. To ai wannan mu'amala ce ta riba kai baka sani ba. Dan riba shine ka ce kuɗinka yana nan kuma za ka ba shi riba in an samu riba. Amma in ba a samu riba ba, in ba a samu riba ba aka samu faɗuwa, ba zai kuɗinsa ba zai ciwon kai ba. Saboda haka ka bashi ne kuka yi, amma kuma ka shigar da mu'amala ta mudaraba, ta haɗin gwiwa. Ita mudaraba ya halatta ka yi da mutum, ka ce in an samu riba za ku raba, amma in an yi asara kai da ka karɓi kuɗi za ka ɗauki asara. Ya halatta, wannan shi ake ce ma al'idba. Babu laifi inda wannan sharaɗi ne kai, amma ka karɓa da sunan bashi sannan kuma ka faɗi abin da ka faɗa. To yanzu dai ala ayi halin an yi asara, kuma bisa sharaɗin da ka bayar za ka mayar da ainihin kuɗinsu da ka karɓa 500,000 a shekara ta 2021. Yau shekara 4 kenan. A cikin shekara 4 mun san yadda kimar kuɗi suka lalace. Shekara 500,000 a shekara ta 2021, a yanzu inda abin da za ta sai maka yanzu watakila a kashi 1 cikin 10, watakila sai ka ninka watakila sau wajen 10 sannan zai iya sai maka wani. To saboda rikici ba za ka ce a kimanta 500,000 ɗin nan a 2021 nawa ne a dala, sannan yanzu kuma ka ce za ka biya wannan a dala, ko nawa ne a riyal, ko nawa ne a fam, ko buhu nawa na sukari zai saya, ko a lita nawa na fetur zai saya, ko makamancin wannan. Duk wannan buɗe ƙofar rigima ne. Saboda wannan ne malamai na duniya bayan shekaru aru aru, na sha gaya muku wannan, suka ɗauki matsayi akan cewa idan irin wannan karayar ƙimar dukiya ta zo ma al'umma, to bashi abinda in aka tashi biyan bashi a koma ya zuwa ga sulhu, a koma ya zuwa ga sulhu shi ne kawai za a yi. Domin in ka ce za ka biya su 500,000, wanda yake shi ne zahirin shari'a, domin naira dukiya wato kuɗi misliyi ne, misliyi ne, akwai tamkarsa. Duk abin da yake akwai tamkarsa, in ka karɓi bashi, abin da yake lizimtarsa yake lizimtarka tamkar wannan. Ka karɓi bashin buhu ɗaya na shinkafa sananniya wanda an santa, in ka tashi biya wannan bashin shi ya lizimce ka shinkafa, ba za ka koma ga kimar wannan buhun ba, tunda akwai misli, akwai wanda yake tamkarsa. Ba a komawa ya zuwa ga kima a cikin almisli sai idan ya zamanto wannan almisli din ya gagara, ba za a same shi ba, ko kuma ya halaka an rasa tamkarsa. To shi ma kuma wannan misli ba a cewa an rasa tamkarsa. To abin da idan ya zamanto arraddu bil misl, wannan wanda yake daidai din, in ka ce shi za ka biya, idan ya ƙunshi cuta, to shari'a ta hana cuta. Ƙa'idar shari'a ad-dararu yuzal, cuta kawar da ita ake. To kaga in aka ɗauki 500,000 aka ba mu waɗannan marayu, filin da zai sai musu a 2021, yanzu a 2025 wannan 500,000, 2026 wannan 500,000, kuna tsammanin za ta sai musu ushirin wannan kifin filin?
Za ta saya ba. To kaga cuta ta bayyana ko bata bayyana ba? To ka'idar shari'a kuma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. Saboda haka a cikin irin wannan sai malamai suka ce abin da ya wajaba a yi, sai a koma ya zuwa ga maslaha, ya zuwa ga sulhu. Menene sulhu? Ku samu wanda kuka amince masa, duk ɓangaren naku, duk ɓangaren ku, ku samu mutum ɗaya ko mutum uku, kowa ya kawo mutum ɗaya, sannan mutane biyun da kuka kawo su haɗu su kawo na uku, sai ku zauna sai a yi muku maslaha. Sai a yi kuma a haka maslaha take a musulunci. Za ku iya yin maslaha da mutum ɗaya, za ku iya maslaha da mutane guda uku. Ko jiya nan sai da muka yi karatun a cikin Almuwatta, na ce mana ga shahidi akan ADR, Alternative Dispute Resolution, yanda za a yi musalaha, wanda yawancin an yi contract ake rubutawa cewa duk wani saɓani in ya samu, kafin a ce za a je kotu, za a ga yadda za a warware shi ta hanyar sulhu. Wajen sulhun nan kowane ɓangare ya kawo mutum ɗaya, su kuma su biyu su haɗu su kawo mutum ɗaya. Abinda duk suka hukunta, waɗannan mutane uku ya lizimce su. To za su ɗaukar mutum ɗaya, kamar yadda ya faru a ƙabiyar Abu Barzah al-Aslami, da wani daga cikin 'yan rundunar mayaƙa da suka tafi yaƙi ya sayar da dokinsa, a maimakon aka biya shi bawa. Kashe gari da aka zo, mai doki ya ga an ɗora ma dokinsa sirdi, sai ce shi ciniki bai ba, ciniki ya tashi. Da rigima ta ɓarke sai suka ce to ku samu mutum ɗaya ya zamanto shi ne zai warware mana wannan, ya sulhu a tsakaninmu. Sai suka tafi wajen Abu Barzah al-Aslami, sai ya ce musu zai hukunci da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba ku rabu ba, tunda dai duk kuna tare a cikin runduna ɗaya ta soja, saboda haka za a iya warware ciniki. Ya ce a warware ciniki, ɗauki dokin ka, kai kuma ɗauki bawa. To kaga suka yi ADR, ba sai a je wajen khalifa ba a yi hukunci, tunda shi Abu Barzah al-Aslami ba alƙali ba ne, mai sulhu ne. Saboda haka shawara ta gare ku, ko ku samu wani wanda yake zai sulhu, wanda yake yardajje ga dukkan ku biyu, ɓangarorin biyu, ya muku sulhu, ko kuma kowanne ya wakilta mutum ɗaya, su mutane biyun su haɗu su samu mutum ɗaya wanda zai zamanto ko da sun yi saɓani a tsakaninsu, shi zai iya rinjayar da ɓangare ɗaya, abin da ya hukunci ya zamanto abin da zai warware muku kenan, la darara wala dirar. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. To sai To sai alaikum salam. Ina zuwa, wai an turo min tambaya ta waya, ta WhatsApp ce ko ta text? To a ta WhatsApp in ka turo. Mubarak, ban gani ba. Karanta. Yau to gashi nan ta zo. Yau na wayar aka ce. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce amin. Malam, tambaya ta, idan ina alwala yayin da nake azumi, idan na zo kuskuren baki sai na ji kamar ruwa ya shige min can cikin bakina, sai na ta fama da zubar da miyau. Na gode, Allah ya saka malam da aljanna firdaus. Amin. Kar ka damu da wannan, wannan shaitan ne yake sawwala maka. Shaitan ne yake sawwala maka, kada ka damu da shi. Abin nan, in ka kuskura bakinka, a kuskuren baki daban take da sha. Da ma shakar ruwa ne kai wannan magana sai a ce maka. Domin shakar ruwa shi dama kana shaka wanda yake wani abu zai iya wucewa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka isa matuƙa wajen shaka ɗin. Ubaligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Wajen shakar ruwa ka isa matuƙa wajen yi sai in kana azumi. Wato in kana azumi kada ka isa matuƙa wajen shakar ruwan da jinsa. Amma wajen kurkuren baki duk abin da zai zo maka wannan waswasi ne, kar ka saurara. Akwai shaiɗani fa wanda shi harkarsa sanya ma mumine waswasi a cikin tsarki da alwala. Aikinsa kenan. Shi wani abu bai dame shi ba, bai dame shi ya tura ka kai zina ba ko makamancin wannan. Shi harkarsa kawai mumine yake bi ya sa musu shakka akan tsarkinsu da alwalarsu. Saboda kar ka faɗa tarkonsa. Kuma maganinsa shi ne kawai ka watsar da duk abin da zai gaya maka, in ba haka ba sai ya sa maka cutar tunani, wal iyadu billah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
إنك حميد مجيد. Allah, akwai 'yan uwa da dama wanda suke ji muna yin addu'o'i na saƙonni da aka turo a wannan majalisi, su ma suna neman Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ka amsa addu'o'insu, Allah ka amsa addu'o'in mu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka shigar da mu cikin rahamarka, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai wata baiwar Allah da take neman addu'a akan rashin lafiya da ke damunta tsawon shekara 2, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Akwai mai neman addu'a akan wani kunci da ya same shi akan wani buri da yake da shi a wajen aikinsa, muna roƙonka Allah ka biya masa bukatarsa. Akwai wanda yake neman addu'a ya buɗe sabon kamfani, Allah ka bashi nasara, Allah ka sanya masa albarka a ciki. Akwai mai neman addu'a akan kasuwancinsa, muna roƙonka Allah ka buɗa masa, Allah ka sanya masa albarka a kasuwancinsa. Akwai matafiya da muke roƙon Allah ya kasance tare da su, Allah ya kawo su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Dr. Kabir, wanda matarsa ta gamu da larura a ƙasar waje, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka tashi kafaɗarta, Allah ka ba ta lafiya. Allah mu kuma Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka yi mata albarka. Wanda suke neman harin mu da kawo tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ije sharrin su daga gare mu, Allah ka yi mana maganin ka yi mana maganin su, Allah ka shagaltar da su da kawo kansu, Allah ka ɗauke tunaninsu da hankalinsu daga gare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah wannan tashin hankali da rashin zaman da rashin kwanciyar hankali da ya addabe mu musamman a arewacin wannan ƙasa, Allah ka maganta mana. Allah ka yi mana maganin wannan fitina da muke fama da ita ta 'yan ta'adda da masu sace-sacen mutane da sauran masu barna wanda suka ɗauki makami akan al'ummar mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga daidai, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga ajiye waɗannan makamai nasu domin mu haɗu mu zauna lafiya mu gina wannan ƙasa tamu a cikin addini da imani. Allah muna roƙon ka ƙarfafa wannan addini naka. Allah masu taimakon wannan addini naka Allah ka taimake su. Allah da malamai da masu hannu da shuni waɗanda suke taimakon wannan addini, da samari da suke taimakon wannan addini da ƙarfinsu, da mata waɗanda suka tsaya su ma akan tarbiyyantar da yaransu akan taimakon wannan addini, Allah ka taimake su. Allah ka yi alkawari cewa wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ka rantse cewa duk wanda ya taimake ka zaka taimake shi. Allah ka taimaki waɗannan bayi naka, Allah ka taimaki wannan addini naka, Allah ka ba mu izza da taimakon addinin ka. Allah ka kaskantar da waɗanda suke so su ta su a wanda suke kaskantar da addinin ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin,